Jihar da tafi ɗimbin tarihi a ƙasar Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a wannan channel mai albarka na AA Boka. A yau mun shiga ƙasar Nijar domin mu kawo muku jihar da tafi ɗimbin tarihi da kuma tara tarihi a kanta, kuma da jihar da tafi suna a jihar Nijar, a ƙasar Nijar kenan. A yau za mu lissafa musu kusu, duk da dai akwai manyan jihohi kamar irin su Zindar, akwai irin su Tawa, akwai irin su Niamey da dai da su Doso. To amma ita wannan jiha kusan jiha ce wacce duk duniya da kuma duniyar musulunci suna ji da ita, duk da irin tarihin da aka yi wanda ake tunanin cewa akwai mahimman mutane a cikin wannan addini namu na musulunci, kamar in ce kamar sahabbai haka, ko kuma in ce kamar tabi'ina wanda suka zo wannan ƙasa ta Nijar. Sun shigo ƙasar ne domin jihar tana da kusanci da ƙasashe irin na Larabawa, kuma za ku ga irin al'adunta su ma sun zama irin na Larabawa. Wannan jiha wacce ce? Ita ce jihar Agadas a Nijar. Jihar Agadas dai ta kasance gari mai tarin ni'ima da arziki, sannan kuma tana da asalin tarihi, domin a tarihi an taɓa cewa an taɓa kafa kamar wata daula ta musulunci a nan yankin nahiyar mu ta Afirka, wanda ya haɗa yankin Najeriya da Nijar, wanda a da babu wata jiha mai ƙarfin faɗa a ji a wannan yanki irin jihar Agadas, domin jihar Agadas duk ta girmi jihohi irin na Najeriya haka na arewaci, domin ita ta yi kafa tarihin da babu irinsa, wanda a da ana sa mata sunanta ma kusan canza shi akai, domin Larabawa ne suka sa mata wani suna. Za ku ga kuma 'yan garin su ne suka fi kowa kusan kyau a ƙasar Nijar, kuma su suke da arziki a ƙasar Nijar, domin su suke da raƙuma, su ne suke da dabinai. Sannan a jihar Agadas akwai wani yanki da yake da matuƙar ban al'ajabi, wanda a turanci ana ce mishi Oasis, yana yankin Sahara kenan. Wannan yanki da ya kasance kusan a iya yankin Sahara ake samun sa, yankin ƙasashe irin su Saudiya da su Oman da ƙasashen Laraba dai. Wannan yanki wani yanki ne? Shine yankin Oasis. Su duk da dai cewa a cikin Sahara ne, yankin ya kasance yana da ruwa, yana da ciyayi da bishiyu, wanda idan raƙuma sun je su suna tafiya ko sun je su kiwo sun dawo, suna iya zama a wannan wuri a yada zango, a sha ruwa, a yi wanka da sauransu. To ita jihar Agadas ta ƙunshi wannan abu, sannan ita take da ƙarfin Sahara. Duk da tana da Sahara, sai kuma Allah ya sa mata arziki, domin suna kamanceceniya da Laraba, duk da cewa Larabawa suna da ƙarfin tattalin arziki. Sannan kuma a wannan yanki ne dai fa na Agadas ɗin suke da sinadarin wannan makamashi na nukiliya wanda ake ce masa ya yake da suna wannan makamashin na nukiliya a turance ana ce masa, a taƙaice dai jihar Agadas su suke da makamashin nukiliya, wanda sinadarin makamashin nukiliya kenan a muku shi a buɗe. Agadas gari ne mai ni'ima, mai tarin mata, mai kuɗi, mai abin nan. Sannan za mu ci gaba da kawo muku jihohi irin na Afirka wanda suke da tarihi. Kar ku manta idan kuka zo tashar AA Boka ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, domin muna matuƙar girmama ƙasar Nijar. Sannan mun san cewa ƙasar Nijar ƙasa ce mai tarbiyya, mai ɗimbin tarihi. Ƙasar Nijar ba a batta a baya ba, tana da makaranta Alkur'ani, sannan kuma suna da riƙo da addinin Musulunci. Ƙasar Nijar dai ƙasa ce mai ɗimbin tarihi, wanda a yankin nan na Agadas za ku ga suna da al'adu masu kyau. Su kusan duk da dai jiha ce kusan ta buzaye da bugage da sauransu, amma dai sun riƙe al'adarsu, ba su yadda sun kwafi wata al'ada ta Turawa ba. Suna da kayansu na kansu, suna cin abincin kansu, domin suna da raƙuma da dabinai, su riƙe wannan kuma a matsayin kayan tarihinsu. Kar ku manta idan kuka zo tashar AA Boka ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa. Tashar AA Boka tashar ku ce. Mun gode, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba. Kar ku manta da sharing da like.